Kamo shi kuma ana zargin shi ne likitan ɓarayin daji. Yana ɗaukan magani yana shiga da shi. An kama shi a cikin eriyar Kankara ɗauke da waɗannan magunguna wanda yake kaiwa a ɓarayi a cikin daji.
Rundunar 'yan sanda ta yi nasarar cafke wani likita wanda ya kasance shi ne likitan 'yan bindiga. Wannan bawan Allah yana kawo ma 'yan bindiga magunguna idan ba su da lafiya, sannan kuma yana diba su. Wannan dai shi ne nasarar 'yan sanda da suka yi na cafke wannan bawan Allah. Ku saurari zantawar da manema labarai suka yi da 'yan sanda da wannan likitan domin ku ji ya ta kaya.
Hedikwata ta 'yan sanda ta jihar Katsina domin a gabatar muku da ci gaban da aka samu a yaƙin da ake yi da manyan laifuka a wannan jiha tamu mai albarka ta Katsina. Rundunar 'yan sanda ta yi ƙoƙari a cikin wannan ɗan tsakani inda muka kama mutum biyar waɗanda ake zargin su da harka irin ta ɓarayin daji, sata da garkuwa da mutane da satar shanun mutane. Mutum da biyar daga cikinsu, kamar yadda kuke gani, sun shiga hannunmu, sun faɗa komanmu. Akwai Bala Alhaji Idi, ɗan shekara 25, wanda yake zaune a Dagarawa, ƙaramar hukumar Safana, da Auwalu Yahaya, ɗan shekara 20, shi ma yana zaune a wannan ƙauye na Dagarawa. Sun ƙware, sun shahara akan satar shanun mutane da garkuwa da satar mutane domin kuɗin fansa. Sun yi bayani da bakinsu cewa sun taɓa zuwa wani ƙauye da ake ce masa Takawa, inda suka saci shanu. Sun je Sokoto Rima a cikin garin Dutsin-Ma, gidan wani bawan Allah da ake ce masa Alhaji Nasiru, suka saci mutum ɗaya a wannan gida da shanaye. Kuma asirinsu ya tonu, an kama su. Ya yi bayani, ya ce akwai wani Ali da Rabe da wani Hamidu. Hamidu ma ya ce an kashe shi yanzu. Kuma sun je da bindiga ƙirar AK-47 lokacin da suka je za su yi wannan. Bindigar ta AK-47 ya ce ta wani Usman ce. Za ku hira da shi domin magana a bakin mai ita tafi daɗi. Zo mana. Ina ɗayan yake? Kai mata su. Sana. To, ya sunanka?
Bala Alhaji Idi.
Bala Alhaji Idi. Shekara ka nawa?
25.
To, ka yi wa masu kallo da saurare bayani.
To.
Yadda kuke aikata wannan aiki na satar shanun mutane da kuma satar mutane domin a yi garkuwa da su.
Eh, to da farko dai mun je Takawa, mun ɗauki shanu, masu su sun gano su kasuwar Gusami.
Ka buɗe bakinka sosai.
Da farko mun je Takawa, mun ɗauki shanu, masu su sun gano su kasuwar Gusami.
Na'am.
Na biyu mun je Sokoto Rima gidan Nasiru Ciyaman.
Gidan Nasiru Ciyaman.
Eh.
To me kuka yi a nan?
Mun ɗauki mutum da shanu. Area commander tare mu ya amshe shi.
Wane irin mutum ne? Mace ko namiji?
A'a, mace, namiji ne.
Namiji?
Eh.
Za ku yi cikin daji da shi?
Eh, shi kuma area commander tare ya amshe.
To yanzu kai wannan ƙungiyar taku, ku ku nawa ne?
A nan inda muke? To ai mu nan inda muke waɗannan waɗanda na lissafa masu kaɗai ne.
Da waye da waye ka lissafa mu?
Da muka je gidan su Nasiru Ciyaman, akwai mariganyi Hamidu.
Hamidu.
Eh.
Da kuma wa?
Sai Ali.
Sai wa?
Sai Rabe.
To, ka ce kun je da bindiga, wace irin bindiga kuka?
Eh, AK ce.
Ta waye?
Ta Usman ce.
Ina Usman?
Usman yana can wajen Runka.
Waye ya ba wa bindiga a cikin?
Ali.
To.
Eh, Ali yaron shi ba?
Eh.
Eh.
To shi wannan me alaƙarka da shi?
Wannan ɗana ne.
Me kuka yi taɓa yi na laifi da shi?
Shanun nan na Takawa waɗanda muka ɗauka aka gano su ne kaɗai na san mun taɓa Eh.
da shi? To yanzu ga shi ka faɗa komar 'yan sanda. 'Yan uwanka da suke cikin daji suke irin wannan aikata wannan laifi na sata da garkuwa da mutane, wane kira za ka yi gare su?
To babu.
A su ci gaba da yi abin da suke yi daidai ne?
A'a, ko alama ba daidai ba ne.
To me za ka ce?
Tunda ni yanzu ai ni na san ba daidai ba ne.
Saboda ka shigo hannu?
A'a, ɗan magajina ne.
Saboda ka shigo hannu? Eh?
To lallai ɗan magajina ne.
Ina tambayar ka, wannan abu da kuke yi, me ya amfaninsa?
A bai da amfani.
Me yasa ka ce baya da amfani?
To ai inda yana da amfani da ba a kawo mu nan.
To shikenan, mun gode, ku je ku zauna. Kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke gani, a wannan bawan Allah an kamo shi kuma ana zargin shi ne likitan ɓarayin daji. Yana ɗaukan magani yana shiga da shi. An kama shi a cikin eriyar Kankara ɗauke da waɗannan magunguna wanda yake kaiwa a ɓarayi a cikin daji. Kuma dalilin da ya sa aka kama shi aka kawo shi wannan headquarter tamu akan wannan zargi. Ya sunanka?
Sunana Musa.
Ka buɗe bakinka da ƙarfi ka.
Musa, sunana Musa Samson Din.
Musa wa? Shekara ka nawa?
25 years.
Shekara 25.
Da biyar.
Eh, kai asalinka mutumin ina ne?
Mutum Kogi.
Kogi. Kogi State. A ina kake zama yanzu?
Idan na Kwabo.
Ɗan na Kwabo?
Under Kankara Local Government.
To gashi an kama ka da magunguna kuma ana zargin cewa kana kai wa ɓarayi cikin daji. Me za ka ce?
Si magana Allah, ba ni ɓarayi magani. Idan na yi faɗi zai yi, ya kan shi ko me zai faru, ya faru. Magana gaskiya. Rana suke ɗauko yara makaranta a Kankara, a ranar sai kuma 'yan kidnap suke zo gidana, suke ɗauke ni, kuma sun ɗauko yara makaranta. A ranar tunda na dawo, mutane gari suna magana ba kidnap na aka yi ba, an ɗauke ni ne. Zan je yi ɓarayi magani, waje aka kai yara makaranta. Magana kenan, kuma wannan Basir abokina ne.
Me yasa tun lokacin da aka saci yaran Kankara, ina zuwa, kai ka gudu ka bar gari?
Ba gudu na yi ba.
Mutanen gari suka neme ka suka rasa.
Wallahi kidnap na aka yi.
Su waye suka yi kidnap naka? Su waɗanda suka saci yaran Kankara?
A'a, wancan ni kaɗai ne aka ajiye.
A ranar da aka sace su, kai ma rana aka sace?
A ranar shi suka zo suka ɗauke ni.
To, wa ka gaya wa?
Kuma ni kaɗai ne a wuri.
Ina zuwa mana. Wane ne an gaya wa 'yan sanda?
Eh?
An faɗa wa 'yan sanda?
Na faɗi ma 'yan sanda. A baya ma na dawo, akwai wani rubutu.
Wane ne ya yi reporting wa 'yan sanda cewa kai an sace ka? Saboda mu ba a mana report ba.
Wannan ma.
Amma an neme ka an rasa. Kuma wannan dalili ya sa da ka dawo yanzu garinsu suka kama ka, kuma suka zo da kai.
To, misali a lokacin na dawo, har ɗan sanda guda biyu sun ji, na yi masu magana kuma sun ji labari, suka ce to in bar magana. Har ina dawowa suka kara yi ma sako, suka kara yi ma message.
Kai mai
Wannan suka ɗauke ni ba group, ba group ba ne, Another group.
ina zuwa, ina zuwa. Mu ba wannan muke magana ba. Maganar magani ake yi.
Eh.
Ka yi karatun harkar lafiya ne?
Na yi karatu harkar lafiya, amma ba irin wancan.
Me ka karanta? Ba irin wanne ba?
Ba irin wancan, wannan babba likita irin wancan tukuna.
Wanne ne kai naka?
Ina sai da magunguna.
Wanne ne kai naka karatun? Wane certificate ka yi?
Sai na ce na karanta biology da.
Ah, biology. In ka karanta biology sai ka yi mutum allura?
A'a.
Tambayar ka nake yi. In ka karanta biology za ka yi mutum allura?
A'a, ba shi kaɗai na karanta.
Wacce makaranta ka yi?
School of Health.
Ta ina?
Na yi a Kasama. A nan kuma.
School of Health ta ina?
Can Kogi.
Me sunan makarantar?
Eh?
Me sunan makarantar?
College of Health.
Where?
Idah Local Government.
Me ka karanta? In ka je School of Health Technology, akwai courses kala-kala. Ni ma yanzu zan iya gaya maka guda biyar, ni da ban ma yi makarantar ba. Amma ba zan gaya ma ko ɗaya ba, saboda in na faɗa, faɗa za ka yi. Amma kai ka faɗa mun course guda biyu da ake yi a makarantar.
To, shi ne na ce maka ɗazu na karanta.
Kaga alamun kenan kai ba, kai tsaya da Allah, alamun kenan kai ba ka yi karatun harkar lafiya ba. A wannan gaba nake kira ga al'ummarmu, idan kun ga mutum kawai don yana jin Turanci ko ya zo daga wani wuri ya zo ƙauye, ba shi ne alamun da yake nuna cewa ba mutumin nan ya karanta harkar lafiya. Da yawa daga cikinsu suna nan a ƙauyukanmu, suna ba wa bayin Allah magani, suna treating nasu, wallahi ba su yi karatun komai ba. Ya kamata al'umma, shugabannin al'umma, musamman sarakunanmu da shugabannin local government da sashe na harkar lafiya, sa ido akan irin abubuwan da suke faruwa a ƙauyukanmu. Wannan bawan Allah ba a cikin al'ummar gari kawai ya tsaya ba, har mutanen cikin daji ɓarayi yana zuwa ya yi musu magani.
Wannan mutanen garin Kankara sun tabbatar mana da wannan, kuma bincikenmu ya nuna mana. Dama ba lallai mana ya amsa abin da, amma kamar yadda kuka hira da shi, daga nan za ku gane cewa mutumin nan abin da ake kira da turanci quack, wannan is a quack. Na gode, ka je ka zauna.